كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، حبيبتان إلى الرحمن.
ربنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta zama kyakkyawa, Allah ya kiyaye mana imanin mu da mutuncin mu da addinin mu, Allah ya sa mu gama lafiya. To a ƴan uwa, a yawaita kulawa da lokutan sallah. Sallah wata aba ce wadda take tsakanin Allah da bawa, wanda Allah ya rufa masa asiri ya kiyaye lokutan sallah ya samu arzikin duniya, ya samu arzikin lahira. Wanda ya tozarta sallah, ka yi imani, ka yadda, ka tabbatar cewa ba shi da cikakken alkawari wajen Allah na samun rahama. A sallah tana da farillai, tana da sunnoni, tana da mustahabbai. Kuma sallah ba da ka ake yin ta ba, sai an je makaranta ake koyan sallah. Da yawa za ka ga wani ba zai iya yadda a gidansa yi wa mutane sallah ta magariba da isha'i ba, domin gudun kada bakinsa ya dinga rawa. Amma ta azahar la'asar sai ya more, saboda ya ji ba wanda yake jinsa. Sallan nan ba za ta yiwu ba sai da tsarki. Sau da yawa za ka ga mutane suna sallah, sallah tana shan wahala a kasuwa da tashar mota. Wanda ya je tashar mota ya tsaya ya ga yadda wani yake sallah zai tausaya mar, balle kuma kasuwa. Wani ma yana sallar yana ciniki, Allahu akbar, sami ko kuma ya masa haka wai 2:30, wai ba sallah yake yi. Sau da yawa waɗansu sallar juma'a takan kubuce masu saboda kasuwa. Shaidanu suna yawo ranar juma'a a kasuwoyi. Shaidanu sai ya ga kayi alwala za ka masallaci, sai ya yi ƙoƙari ya shigo, kaga kuɗi, kaga kasuwa garai-garai, amma ba mutum ba ne, shaidan ne. Yana so ne ya hana ka zuwa sallar juma'a, yana so ya hana ka zuwa sallar juma'a. Sai ya ɗauko kuɗi, wannan nawa, ɗauko min wannan, ko min wannan, ɗauko wannan, duk ana yi. Sai ka ji an fara kiran sallah, hankalinka na can, hankalinka na nan. Sai a fara huɗuba, sai a fara huɗuba, kana cinikin, kana cinikin, sai ce Alhaji da Allah ya haƙuri, zan je wajen wani kwastoma na, in ba mu shirya ba na dawo. A lokacin an yi raka'a ɗaya, kafin ka je raka'a ta biyu an ɗago hannu daga kan gwiwa, ba ka da juma'a, ya yi maka biyu babu. To shidanu suna yawo ranar juma'a. Mutane magabata, idan mutum ya rasa kabbarar harama, a ce Allahu akbar, baya gurin, baya masallacin, har aka yi sallah, ai haka yi ruku'u ɗaya, idan ya kai sallama kaga ya samu raka'a guda hudun, kabbarar harama ce bai samu ba. Abin da zai faru, sai makota su dinga zuwa suna marjaje, wani haka wani abu ya same ka, ce shin wani bai ji labari ba ne, bai samu kabbarar harama ba, yana baƙin cikin bai samu kabbarar harama ba, ina ga wanda bai samu sallar ba gaba ɗaya. To yan uwa, ba zuwa tafsirin azumi ba, makarantar zaure, talabijin, radiyo, a bakin hanya, a bakin ƙofar gida da makamantan wannan. A'a, Kana kiyaye lokutan sallah? Kai kuma idan wani ya yi kure wajen sallah, yi mar gyara ba abin kunya ba ne, amma in za ka yi mar gyara, yi mar gyara hanyar da ta dace. Wani ya zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga wannan sahabi ne, ya ga Annabi, yana tare da Annabi, kuma musulmi ne, sahabi ne, matsayinsa ya fi duk wani wali daraja a gurin Allah. In ba annabi ko mursali ba, ba wanda ya fi sahabin manzon Allah. Da ya sallah ya sallama, sai ya ce, "Assalamu alaikum ya Rasulullahi." Sai Annabi ya ce masa, "Koma kai sallah, ba kai sallah ba." Ya kuma yin sallar, ya ce, "Assalamu alaikum ya Rasulullahi." Annabi ya ce mar, "Koma kai sallah, ba kai sallah ba." Sai da ya yi so uku, ya ce, "Ya Rasulullahi, haka na iya." Annabi ya ce, "To sallah ba ta yiwuwa in ka miƙe tsaye sai ka karanta Fatiya cikin nutsuwa, sai ka karanta sura cikin nutsuwa, sai ka yi ruku'u cikin nutsuwa, ka yi kaza." Annabi ya koya mar, sannan ya yi kamar yadda manzo Allah ya koya mar. To idan wani ya zo yana sallah ba mai kyau ba, ba tsawa za ka yi mar ba, ba cewa za ka yi bai iya sallah ba, koya mar. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, bi yadihi, lisanihi, qalbihi. Kuma idan za ka yi mutum gyara a ibada, in za ka yi mutum gyara, kar ka yi matsawa, ka bi shi a hankali cikin nutsuwa. Kai ma ƙila da haka kake, yau Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi maka baiwa, ya sa ka zama ka iya, ka sani, to kai ma ka koya, ka sanar da wanda bai sani ba. To sallah, ayoyin Alƙur'ani da yawa sun kawo maganar sallah, kuma ya wajaba mu tsaya mu kiyaye. Fa wailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahuna. Kai co azaba, azaba tur ta tabbata ga masallatan da suke wulaƙanta sallah. Alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'una. Akwai masu yin sallah ta riya, ba ma wai mutum shi kadai ba, a'a, akwai mai sallah ta riya. Idan ya ga jama'a suna tare da shi suna kallonsa, ya kabbara Allahu akbar. Ko kuma idan shi limami ne, ko gwamna yana bayansa, ko mataimakin gwamna yana bayansa, ko shugaban ƙaramar hukuma, ko wani babban tajiri, sai ya kabbara mai kyau, kuma a kama karatu mai kyau, Allahu akbar. Amma in shi kadai ne baya haka, saboda aje a ce ya iya sallah. Wani ba zai karatu dogo ba ko ya jawo katuwar sura sai ya ga wasu manya suna bayansa. A lokacin zai kama karatu, karatun da idan a ɗaki yake ba zai yi ba, in shi kadai ne ba zai yi ba. Abinda muke jin tsoro, yan uwa limamai, yanzu azumi ya kama, kowa liman, kowa liman, wani limamin neman gero, wani liman dan girman Allah, wani liman dan a san ya iya, wani liman dan a ga ya iya karatu. Akwai mutane guda uku, hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutane guda uku ranar alkiyama su Allah yake fara yi wa azaba. Mutane guda uku, za a zo da tajiri ranar kiyama, mai kuɗi, mai baiwa, mai kyauta, mai yin alkhairi. Allah ya ce, "Dukiyar da na baka, yaya kai da ita?" Ya ce, "Ubangiji, na ciyar Dama da hagun, gaba da baya. Allah ya ce ƙarya kake yi. Don wa kake ce? Allah don kai. Allah ce ƙarya kake yi, kana yi ne domin a ce kana kai mai baiwa ne, ka iya kyauta. Tafi uwarka hawiya jahannama, la zulmal yauma. Sai a zo da mai yaƙi wanda yi yaƙi ya mutu a gurin yaƙi. Kun ga ashe ba ganin annabin ba ne, ashe ba zama tare da annabin ba ne. Innamal a'malu bin niyyati. Allah ya ce ƙarfi da na baka, yaya ka taimaki addini? Ce Ubangiji, na yi yaƙi, na kashe kafirai, na yi kaza. Allah ya ce saboda me kake? Ce Allah dan kai nake yi. Allah ya ce ƙarya kake yi, kana yi ne in an koma gida a cewa na jarumi. To an faɗa ma kai jarumi ne, tafi uwarka hawu ya jahannama. A zo da mai karatu, malami, malami wanda mutane sun yadda malami ne, shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ilimin da na baka, yaya ka tafi yadda shi? Ce Ubangiji, na karanta Ƙur'ani tsakiyar dare da gefen rana, na yi karatu, na yi karatu. Allah ya ce saboda me? Ce Allah, saboda kai nake yi. Allah ya ce ƙarya kake yi, kana yin karatu ne don a ce babu kamar ka. Ko dai cikin dare ka ɗau lasifika ka hana mutane bacci ƙarfe 3n dare ba ƙera ba dalili, wannan zalunci ne. Ka ɗau lasifika, akwai marar lafiya, akwai mai jin bacci, akwai yaro ƙarami, akwai mai larura, ka hana shi sakewa. Ba haka musulunci yake so ba. Lasifika don wa kake yi? Kai karatun ka kai kadai, in kana buƙata kai kai kadai, daga kai sai Allah, sai matakar take cikin ɗaki, sai ko ɗanka da yake kwance yana bacci. Amma ka ɗau lasifika ƙarfe 3n dare, ka shiga haƙƙin mutane. Wani kuma lokacin tahajjudi, saboda shi hafizi ne, sai a ce ai masallaci sai masallacin malam wani, in ya fara karatu ai ba a magana, ko bata baya yi, ai kaga wani bata yake, ai ka a'a, wannan ba karatu ba ne. Ko limamin Maka ko na Madina, in kana kallon su a talabijin da yawa suka ci suna batan karatun. Alƙur'ani ya fi ƙarfin kowa, ba a magadara. Fakara umma ta yasara, kar ka ce sai an ja ma doguwar sura ko sai an shanye wajen izu ɗaya ko biyu. Baka kai sahabin annabin nan ba wanda mutane suka yi ƙararsa, ya Rasulallahi, wanda ka sa yake mana limanci, duk karatun da zai sai ya yi da ƙulhuwallahu ahadu. Manzo Allah ya kirawo shi, ya ce kai, mutanenka sun yi ƙara, sun ce duk karatun da kake yi kana da ƙulhuwallahu ahad. Ya ce ya Rasulullahi, haka abin yake, gaskiya ne. To me yasa kake da ƙulhuwallahu ahadu? Ya ce siffar Allah ce, ni kuma ina son ta. Sai ga mala'ika Jibril ya sauka, ya ce ya Rasulullahi, Allah yana gaishe ka, ka gaya wa mutumin nan yadda yake son Allah, Allah ma yana son sa. Ba lallai ba ne sai ka ja doguwar sura. Fakara umma ta yasara, kai Fatiha ka ce inna a'tainaka al-kautsar, ka karasa kyakkyawan niyya, Allah karɓa. Amma can ka ce ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidinin ila ajalin musamman fa yaktubu, in ba ya saba wannan can kuma wai ana zuga ka, to ba lada. Allah ya ce wannan karatu da kake yi kana yi ne dan a faɗa ka iya, to an gaya ma a duniya ka iya, tafi uwarka hawiya jahannama la zulma yawma. Kaga da mai kuɗi da mayaƙi da malami, in ba dan Allah suke karatun ba, babu ladan. To ya kamata mai sallah, fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahuna. Ina wanda bai sallah asuba sai gari ya waye, amma ka iya zama awa 2 kana kallon ƙwallo, balle ma za a yi final, kana zaune ƙarfe 2n dare kana kallo.
Wani ya ɗau wayar hannu ya ta wasa da ita, wani ya ɗau game ya ta wasa. Kai sama ka je tahajjudi ƙarfe 3 dare ka dawo gida, sai ka kwanta ka yi bacci, baka farka ba sai 7 na safe. Ina amfanin tahajjudi? Fawailun lil musallina alladhina hum an salatihim sahuna. Sallah asuba sai gari ya waye, sallah azhar sai bayan la'asar, la'asar sai magariba ta shigo, sallar isha'i in ba isa ba sai yaushe? Sai ka yi bacci ka farka magari ya waye ka haɗa biyu. To wani akwai wani kwari a jahannama, ita kanta wutar jahannama tana neman tsarin Allah da wajen. A nan ake sa masu wulaƙanta sallah. To ya za a yi? Kana sallah kana waiwaye, kana buƙatar Allah ya mai da fuskar ka fuskar jaki a kabari? Ko za ka tsaya kai sallah ta dan Allah, kamar da annabi ke cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani ina sallah, ku yi sallah kuwa kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Manzo Allah in yana sallah hawa yake sama don waɗanda suke baya su hango yadda yake ruku'u, da yadda yake ɗagowa, da yadda yake sujada, da yadda yake ɗagowa, da yadda yake komawa, da yadda yake miƙewa, har izuwa yadda yake tahiya, da yadda yake sallama. Yana hawa daga ɗan tudu mutane su gane yadda yake yi. Akwai wani littafi cewa siffar sallar Annabi Muhammadu, amma ba za mu iya ba. Taɓa ne mutum ba za ka iya sallar manzon Allah ba, sai dai daidai gwargwado a kwatanta. Ya ayyuhal ladina amanu taqu rabbakum, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala game da haƙƙin sallah, saboda idan alƙiyama ta tsaya ita ake fara aunawa a aikin bawa. Sallah ake fara aunawa a aikin bawa. Idan sallah ta bata cika ba, sai a nemo nafila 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 wanda kai, sai a hada a cika a cika. In suka tashi ka yi sa'a, sai gidan aljanna. Idan sallar ka ta ɓaci, babu ita, babu nafila, ba yadda za ka samu, ka shiga uku. Wallahi wani kwari ne a cikin jahannama, yana da hatsari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awwal ma yuhasibu bihi al-abdu yawm al-qiyama min amalihi as-salat. Farkon abin da za a fara yi maka hisabi ranar alƙiyama, sallah. In ta cika, abin da yake gaba mai sauƙi. Idan bata cika ba, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai yaya masallatai suke cika ne yanzu da azumi? Wai ina mutanen suke da? Yaya masallatai suke cika da azumi? Masallatai suna cika da azumi, amma idan aka ce an ga watan sallah, in ka dawo masallacin gobe ba mutanen. Me yake faruwa ne malam, ko ka sani? Ah, to yanzu kowane masallaci ya cika, kuma duk da ake talla carbi, carbi ya ƙare. Yanzu duk mai talla carbi yana samun riba, amma azumi na ƙarewa an daina saye. Me yake faruwa? To na gane, ana ɗaure shaidanu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan Ramadanu ya tsaya ana ɗaure shaidanu don kada su ɓata wa musulmai azumi. Ana ɗaure su, ana jefa su a ruwa, sai an ga watan sallah ake kwance su. To bai dan an kwance su nan, wanda fa bai taɓa lalata ba da nan sai yayi, saboda shaidanu sun fito da ƙarfinsu. Allah kiyaye mu. Wani ina da muhimmanci yan uwa a yi ƙoƙari a dinga kulawa da sallah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah. An umarce ni in yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illallah. Wa yuqimus salata, su tsai da sallah, wa yutu zakata, su ba da zakka. Fa iza fa'alu zalika asimu minni dima'ahum. Idan suka yi haka sun kare jininsu ba faɗa da dukiyarsu. Wa hisabuhum alallahi, hisabunsu kuma ya tabbata gurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce man hafaza alaiha, wanda ya kiyaye sallah, kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yawmal qiyama, ko wa najatan yawmal qiyama. Wanda ya kiyaye sallolin nan guda biyar, Allah ya taimake ka kana yin su azahar akan lokaci, la'asar kan lokaci, magariba, isha'i, asubahi. Dan ba abin ba a rasa ba, idan wani abu ya kubuce kai istighfari ka tuba. To sallah za ta zama haske gare ka ranar alkiyama da hujja da tsira ranar alkiyama. Kun ga yanzu fitilun nan da muka kunna, da da rana ne ba za a kunna su ba, saboda hasken rana ya wadatar. To haka sallah za ta zame maka haske ranar alkiyama da hujja. Kana tafiya da babur ko mota, dan sanda ya tsaye da kai ce na lasin, sai ka ɗauko ka miƙa mar, ina takardun mota, sai ka ɗauko ka miƙa mar, sai na da ya ce Allah kiyaye, kana da hujja. To fa idan fa ka mutu ba ka da hujja ta sallah, ba ka da hujja fa, kabarinka sai ya zama garwashin wuta. Malam, ko da ma a ce ba azaba a kabari, ba rigima a kabari, an raba ka da matarka da 'ya'yanka da mahaifinka da mahaifiyarka ko 'ya'yanka, an raba ka da su, ka zauna nan shekara ɗaya ba ka da jin daɗi. To balle in ka shiga kai ka san me za ka tarar a kabarin. Wa man lam yuhafiz alaiha, duk wanda bai kiyaye sallah ba, lam takun lahu nuran wala burhana. Ranar kiyama ba za ka samu haske ko hujja ba ranar alkiyama. Kuma in alkiyama ta tsaya, wa kana yawmal qiyamati ma a fir'auna wa hamana wa ubay bin khalaf. Kana tare da fir'auna da hamana da ubay ranar alkiyama. Imamu Ahmad ya ruwaito wannan hadisi. To ya za mu yi jama'a? Idan duniya ce ta sa ka rabu da sallah, abin da ya sa aka ce za a tashe ka ranar kiyama da waɗannan mutane guda huɗu, idan mulki ne ya sa kai mai mulki ne kana jin ka isa, to ranar kiyama za a haɗa ka da fir'aunu, ya fi ka mulki. Idan waziri ne kai, misalin mataimakin shugaba, ko kai wani waziri ne, sai a tashe ka da ƙaruna. Idan mulki ne ya sa ka rabu da wannan ƙaruna a can mulki, idan kuma kai kana jin isasshe ne kai a gurin mai mulki, sai a haɗa ka da Hamana. Idan ɗan kasuwa ne kai, a haɗa ka da Ubay bin Khalaf, tajirin kafiran Makka. Tare za ku tashi ranar alƙiyama. Allah ka kiyaye mu. Abdullahi ɗan Shaqiq at-Tabi'i, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce sahabban Annabi Muhammadu la yarawna shay'an min al-a'mali tarkuhu kufrun ghayra salati. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun haɗu gaba ɗaya, sun haɗe bakinsu, ba abin da suke ganin barinsa kafirci ne sai sallah. In dai an bar sallah to kafirci yana kusa da kai, idan baka yi sa'a ba za ka faɗa cikinta.
An tambayi Sayyidina Ali dan Abi Talib ga matar da ba ta sallah ko kuma ga mutumin da baya sallah, sai ya ce mallam yusalli fa huwa kafiru, duk wanda baya sallah kafiri ne. Imamu Turmuzi ya ruwaito wannan hadisi. Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kara masa yadda, ya ce mallam yusalli fala dina lahu, duk wanda baya sallah har yake bai da addini. Abdullahi dan Abbas ya ce man taraka salata, wanda ya bar sallah wahidatan muta'ammidan, sallah ɗaya ka batta da gangan, laqi Allah yawmal qiyamati wa huwa alaihi ghadabanun, ranar kiyama za ka gamu da Allah yana fushi da kai. Sallah ɗaya tak. To an san maganin abin? Istighfari. A dawo a tuba, mutum ya yi istighfari tsakaninsa da Allah Tabaraka wa ta'ala. A yi ƙoƙari, mutum ya yi ƙoƙari ya dawo ya tsaya a gaban Allah, ka yi istighfari ka tuba, ka yi istighfari ka tuba, ka tuba wa Allah, ka tubar wa Allah, Allah ke mana gafara. Imam Ahmad ya ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sallah da ba a tsayuwa a nutsu, sallar da ba a nutsuwa a karatun Fatiha, kana tsaye cak, amma sallah kana haka, kana haka, ko kana kallon fanka, ko kana haka, kana haka, ba sallah ba ce. Duk sallar da ba za ka tsaya ba idan ka yi ruku'u, malamanmu magabata suna cewa za a iya ɗora ƙwarya a bayanka da ruwa a ciki ba ta faɗi ba. To ina mai sallah? Allahu akbar, subhanallah, Allahu, a'a, babu sallah. Duk wanda bai nutsuwa a sallah ko a ruku'u ko a sujjada ba shi da sallah. Imam Abu Dauda da Imam Turmudi sun ruwaito wannan hadisi. Saboda haka yan uwa, mu yi ƙoƙari da Allah a dinga kulawa da sallah. Ko azumin Ramadani ya wuce, a kula da sallah, a kula da sallah cikin jama'a. Idan kai sallah cikin jama'a za ka samu lada 25 ko lada 27. Yanzu aka ce ma ka je kasuwar Rimi, idan ka je za ka ci ribar naira 25 ko naira 20. Amma in ka tsaya nan kasuwar Fage misali, za ka ci ribar naira 1. Ina za ka je? Waccan ribar 25, wannan ribar naira 1. To haka bambancin sallah take, sallar da kai a cikin mutane da sallar da kai kai kadai. Kai kadai lada ɗaya, cikin jama'a 25 ko 27. Kuma a dinga kula da sahun sallah, a daina yin sallah barkatai. Mutum ya shiga shago, ga masallaci bai cika ba, ga haraba bata cika ba, fito sha fito daga nan zo ka haɗa sahu. Saboda me? Domin ka ci riba sallah. Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira don albarka Annabi Muhammad. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة
أخرى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Annabi Musa alaihi salam ya roƙi Allah, ya ce Allah ka yalwata ƙirjina, Ka gyara harshe na, ka haɗa ni da ɗan uwana Haruna, domin zai zama abokin tafiya tare da ni, zan ji ƙarfin gwiwa. Allah ya ce na amsa roƙonka ya Musa. Kad utita su'laka ya Musa. Allah ya ce Musa, abin da ka roƙe ni na amsa maka. Wala qad mananna alayka maratan ukhra, na yi maka wata baiwa ma daban. To baiwa Allah ne yake yin ta. To Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kafin haihuwarsa, a bokaye sun gaya wa Fir'aunu cewa za a haifi wani jinjiri a lokaci kaɗan nan kusa, zai zama dalilin tafi da mulkinka. Fir'aunu ya ce yi ce e, kuma in ba a yi sa'a ba a gidanka ma zai renu. To Fir'aunu sai ya ce to duk inda aka yi haihuwa a yanka ɗan, in mace ce a batta, duk inda aka yi haihuwa a kashe, amma idan mace ce a batta. To Allah da ikonsa aka sa duba gari suna yawo, da an yi haihuwa idan namiji ne sai a kashe. An ce ya kashe jinjiri ya fi 40,000, wai yana jin tsoro kada a haifi Annabi Musa da zai tafi da mulkinsa. To shi da Allah ce Musa, wala qad mananna alayka maratan ukhra, na yi maka wata baiwa. Wato lokacin da aka haifi Annabi Musa alaihi salam, abin mamaki, abin mamaki, inda ake zaton za a haifi Annabi Musa ba nan aka haife shi ba. Allah mai iko sai ga inda aka haife shi. To da aka haife shi nan gashi Allah zai gaya masa irin abin da ya mar mai ya ce masa.
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
Minni aini. Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma duk duniya ma ta ji, iza wahayna ila ummika ma yuha, yayin da na aiko wa mahaifiyarka abin da na aiko. To mahaifiyar Annabi Musa ba annabiya ba ce, amma Allah ya mata wahayi na ilhama, irin yadda Allah ya wa ƙudan zuma wahayi na ilhama, irin yadda Allah ya wa mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, ko da yake ta ga Jibrilu alaihi salam, amma ba annabiya ba ce. Amma akwai da yawa masu cewa annabiya ce, wannan kuma wallahu alam. An fi fil tabuti. To da aka haifi Annabi Musa, sai mahaifiyar tana tsoro, tsoron da take ji kada a gane cewa an haifi Annabi Musa a zo a kashe shi. Sai Allah ya mata wahayi a zuciya, a niki fihi fita filiyami e fita buti fa alqihi fil yammi falyulqihi al yammu bisahili ya khuzuhu aduwwun li wa aduwwun lah.
التابوت.
Ki yi akwati, ki sa ɗan nan naki a cikin akwatin nan, ki sa shi a ruwa, ki sa shi a ruwa. Ruwan nan zai tafi da shi har zuwa gefen ruwa inda maƙiyina maƙiyinsa shi zai ɗauki Annabi Musa. Ko alƙaitu alaika muhabbatan minni. Allah ce Musa, da mahaifiyarka ta sa ka akwatu, shi wannan akwati dama an ce ta je gurin wani kafinta ta ce mata akwatu, sai ya gane cewa watakila jinjiri za ta sa a ciki, Sai ce bari in je fada in ba da labari, yaron da ake jin tsoro za a haifa an haife shi. Ta shi je fada sai ya kasa magana, sai aka ɗauka dai wawa ne ya zo fada zai wauta, aka kore shi. To daga baya ya yi ƙoƙari ya sake dawowa, ta ce kai wannan mahaukaci ne, an ce an buge shi. To dai daga baya Allah mai ikonsa shi kenan sai aka ƙyale shi, sai san cewa dai akwai wani sirri na wannan jariri. Ya je ya yi abin nan, ya yi akwato ya bata, ta je ta sa Annabi Musa cikin akwato, ta je bakin teku ta ajiye Annabi Musa yana cikin ruwa, yana cikin wannan akwato. Shi kenan sai ruwa ya ja shi, ri ruwa na jansa. Gidan Fir'auna an fito ana dan kakayya da kowa, dama ruwa ta cikin gidansa ma yake bi ko ta gefensa. Allah mai iko, sai aka ɗauko akwatu, ana buɗewa sai ga jinjiri ya sa bakinsa a ɗan yatsa ina tsotsar wani abu, ko nono ne ko ruwa, Allah ne ya sani. Ta aka buɗe akwatu, da aka buɗe akwatu sai ga jinjiri. Sai aka ɗauko akwatu aka kai gaban sarauniya, ita ce Asiya mata Fir'aunu. Aka ajiye akwatu gabanta da jinjiri, ta ɗaga jinjiri ta ɗauke shi, sai Allah ya ɗora mata ƙaunar Annabi Musa. Sai Fir'aunu ya zo ya ce wannan ba, ta ce yaro aka samu a cikin ruwa, wannan yaro ƙurrata ainihin liwa laka, sanyin ido na ne ni da kai. Sai ce a wannan ba na son sa, saboda ya riga ya gane cewa anya ku ba za a yi damarwa da shi da wannan jinjirin ba, ni dai ba na so, ke kina son? Ta ce ina so. Ya turke ni kan ban da ni. Ita kuma ta ce ƙurrata ainihin liwa laka la taqtulu, wannan yaro sanyin ido na ne ni da kai, kada ka kashe shi. To shine Allah yake gaya wa mahaifiyar annabi, yake gaya wa Annabi Musa, Musa na amsa addu'ar da ka roƙe ni, kafin wannan ma na yi maka wata baiwa, gyatin maka ta sa ka a ruwa a akwati, aka ja ka gidan Fir'aunu, ba su kashe ka ba, Allah ya tsere da kai. Na'am.
إذ
Wa alqaitu alayka.
وألقيت عليك.
Eh, wa alqaitu alayka muhabbatan minni, na jefa soyayya daga gare ni zuwa gare ka. Duk gidan Fir'auna aka soka, kowa sai ji na ƙaunarka. To.
ولتصنع على عيني. ولتصنع على عيني.
Eh, na'am, to muje.
إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا.
Wani suna ala aini, Allah ce don ka rayu ka tarbiyyantu bisa ga wato iko na. Fir'auna ba zai yi wa Annabi Musa tarbiyya ba, matar Fir'auna ba za ta yi wa Annabi Musa tarbiyya ba, a'a, Allah ne mai matarbiyyar. Sai Allah ya ce iz tamshi ukhtuka, yayin da yar uwarka, wato yar Annabi Musa, ana kiranta Maryam. To a lokacin da aka Annabi Musa matar Fir'auna ta ɗauke shi, sai Allah ya sanya wa Annabi Musa ƙauna a gidan mulki. Allah ya sanya mar ƙauna. To dole ne idan an sami yaro, ko da ke Annabi Musa ba yaro za mu ce masa ba a ƙa'idar Larabawa, ko da ke a cikin kabilar Yahudi yake, idan aka ce an tsinci mutum ko kuma za a kai shi reno, to yana buƙatar nono. To aka yi ta ɗauko masu ba da nono su ba Annabi Musa alaihi salam, ya ƙi karɓa. Ɗan wannan ta kawo nono ta bashi sai ya kau da kai, wannan ta kawo sai ya kau da kai, wannan ta kawo sai ya kau da kai.
To ‘yar uwar Annabi Musa ta gani, ta ji labari kuma ta gani. Sai ta zo ta ce da mutanen Fir'aunu, su ba su san ‘yar uwarsa ba ce, ita ba ta nuna cewa yar Annabi Musa ba ce. Ta ce, hal adullukum ala man ya kafulu, na ba na nuna muku ba ala man ya kafuluhu, wanda zai reni wannan yaro naku da kuke nema, ya ba shi nono ya sha, ya yi tarbiyya. Sai aka ce, ke ma za ki iya ba shi nono? Ta ce a'a, ina dai da wata mai shayarwa za ta iya ba shi nono ya karɓa. To duk nonon da aka kawo mace, Annabi Musa sai ya kau da kai, sai ya kau da kai, sai ya kau da kai. Sai Maryam ta je ta ce da mahaifiyar Annabi Musa, ya ƙi karɓar nonon kowa, yi ƙoƙari yanzu mu je ki ba shi nono zai karɓa. To shine Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, farja naka ne ila ummika ko? Allah ya ce Musa, sai na dawo da kai wajen mahaifiyarka. To yaya aka yi? Da mahaifiyar Annabi Musa ta zo, da ta ɗauke shi, ina jin danshin jikin mahaifiyarsa, sai ji wani irin daɗi, ina jin sabuwar haihuwa. Ta miƙa masa nono sai karɓa. Fir'auna sai ya tsaya ya ce, kai, wannan dabara aka shirya, wannan uwarsa ce, a yanka yaron. Asiya ta ce ba babarsa ba ce, mai shayarwa ce. To don me ya karɓi nononta? Ta ce, to don me ba zai karɓa ba, nononta yana da ƙanshi da daɗi, sauran nonon da ake kawa bai da daɗi. Sai ce, kai, ni fa ban yadda ba, tun ran da na ga yaron nan jikina ya sanyi da shi. Akwai da ya taɓa kwaɗa masa mari ba, ya ɗauke shi da wasa da shi, kamar irin kamar yaro haka jinjiri ya ɗan taɓa nan ɗinka. Ai da Annabi Musa ya taɓa nan ɗin Fir'auna, yadda ka san ɗan shekara 60 ne danna masa mari. Haka ya je ce, Asiya, kin ji abin da na ji kuwa? Ta ce, to me gaji yaron da yake wasa da kai? Ta ce, ke ba ki ji ba? Ta ce, to me zan ji? Ai malin da ya min, ko ki kika mari ne haka zan ji. Ta ce, to yanzu banda abinka ba alfahari ba ne a wajenka a ce yaro jinjiri ya mari mai gidansa har ya ji zafi? To nan gaba kuma za a yi yaƙi, aiki za mu sa a gaba. Ya ce, eh, haka ne. Eh, tun da wawa ne. Eh, to ai wawa ne dama. Allah ya ce Musa, faraja anaka, na dawo da kai ila ummika, wajen mahaifiyarka, kai ta karra ayunaha, dan idaniyanta ta nutsu, wala ta hazan, kuma kada ta yi bakin ciki. Wakatalta nafsan, ka kashe rai garin rabon fada, fana je naka minal ghammi, na tselar da kai daga bakin ciki, ko fatar naka fituna. Ka Musa, na jarabce ka da yawa, amma kana shallakewa. A rarime ka ta nan, a rarime ka ta nan, a rarime ka ta nan, na jarabce ka da abubuwa da yawa Musa. Allahu akbar. Falabista ko?
فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدري يا موسى واصطنعتك لنفسي اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري.
Zikiri. Allah Tabaraka wa ta'ala ina sanar da annabin rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yadda aka kare da Fir'auna da Annabi Musa. Allah ya ce falabista sinina fi ahli Madina. Fir'auna bayan kai, wato bayan Annabi Musa alaihi salam yana raye a gidan Fir'aunu. To aka yi wani rigima, za mu ga wani karatun irinsa a gaba, ba sai na yi bayaninsa yanzu ba. Allah ya ce ka zauna shekara 10 ko 8 a Madaina wajen Annabi Shu'aibu, kana mar kiwon dabbobi, sun maji ta ala ƙadarin, sannan ka zo gwargwadon yadda zan baka manzanci ya Musa. Na'am.
واصطنعتك لنفسي.
Wasanatuka li nafsi. Allah ya ce Musa, yau na zaɓe ka, ni na zaɓe ka da kaina, ka zama annabi na. Kai, wannan magana babba ce. Na'am.
اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري.
Idhab anta wa akhuka, tafi kai da dan uwanka Haruna, ku je gurin Fir'auna da hujjoji, ku je gurin Fir'auna. Wala taniya fi dhikri, harshen ku ta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar subhanallahi subhanallahi alazimi wa bihamdihi wa bihamdihi. Kada harshen ku ya bijire ga barin ambatona. Mai ya ce ma?
اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Idhaba, su bi kenan, Annabi Musa alaihi salamu da dan uwansa Annabi Harun. Shi ma Harunan ya zama annabi. Allah ya ce tafi kai da dan uwanka ila fir'auna innahu baga. To ina yan uwa masu wa'azi masu zafin kai, irin sabon shiga da mutum ya ga littafi a kasuwa sai ya ɗauko, sai zo ya tara mutane, shi ma ya zama mai wa'azi, ya faɗi abin da ransa ya ga dama, ko ya shiga radiyo ko talabijin, ko ya tara mutane, ko ya kafa makarantar zaure. Ba ka tsayawa ka yi tunani. Malaman da suka san fassara Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammadu suna jawa 'yan uwa kunne, mu dinga hattara. Ga Annabi Musa, ga Annabi Haruna. Duk mai wa'azin duniya a yau bai kai Annabi Musa ba, kuma bai kai Annabi Haruna ba. Kowane ne kai, komai iya karatunka, baka kai Annabi Musa ba, baka kai Annabi Haruna ba. Kuma mutum in mai sabo ne za ka yi mar wa'azi, shi kuma bai kai Fir'auna ba. Duk sabon da wani zai yanzu bai kai sabon da Fir'auna ya yi ba, domin ya ce ana rabbukumul a'ala, ni ne Ubangijinku. Duk sabon yanzu mai shan giya in ya shawo giya ya to yana tambadi, ina tangadi, ka ce masa kafiri, sai ya watsake ce shi ba kafiri ba ne. Har ƙarfin giyar ba za ta gaya masa cewa shi kafiri ne ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani sahabinsa yana son Annabi, amma kullum sai ya je ya bugu, sai ya sha giya. Ya zo wata rana a buge, Annabi ya ce ku dake shi kuma bulala. Wani ya ɗauki gefen rigarsa haka dake shi, wani ya ɗau takalmi ya buge shi, ya gudu ya tafi gida ya kuma sha. Annabi ya ce kuma bulala. Aka yi masa bulala, aka yi ma bulala. Sai wani ya ce kai dai, kai dai, Allah ya wulaƙanta ka, Allah ya ma kaza. Sai Annabi ya ce kai, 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 wa ce gaya masa haka? Wane ne ya ce kai masa wannan mugun alkabai? Mutumin da yake son Allah da manzon Allah, don ya sha giya sai ka lance shi, kai masa bakar kalma? Kar ku ƙara. To wannan fa kenan. Annabi yana cikin sahabbansa, wata mace tana da taguwa, raƙumi ƙato. Sai raƙumar ta yi mata wani laifi, ta ce kai wannan raƙuma tsinanniya. Annabi ya ce tsinanniya? Tsinanniya ba za ta bi mu ba, ku sauke kayan da yake kan raƙumin, ku bar tsinanniya ta tafiyarta. Raƙumi mai raƙumar ta ce da raƙumar tsinanniya. Annabi ya ce tsinanne ba zai bi mu ba, a sauke kayan. To ina yawan tsinewa 'yan uwa da muke yanzu? Wani Allah ya tsine ma, wani Allah ya tsine masa. Ko yaya wani babban mutum ya dan taba ka, shugaban kasa ne, gwamna ne, kansila ne, ciyaman ne, tajiri ne, wani mutum ne mai mulki, wani mai unguwa ne, hakimi ne, ka tsine mar. Dan me za ka tsine mar? Kai masa addu'a Allah ya shirye shi. Ko me yake yi? Ga Annabi ya sa a saki dabba ta kama gabanta. To.
To ina iyaye da suke tsine wa yaya? Kai dai tsinanne ne, Allah ya tsine maka, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kin tsine wa ɗanki, ya lalace, shikenan. Wane ne zai miki addu'a idan kin mutu? Rabbi gafirli wal walidayya. Kin tsine mar, shikenan, ya kama gabansa. Kin tsine mata, wace ki tsine wa yarki? A yarki ce wai ta shiga hanyar fina-fin, irin ta shiga irin yan fim ɗin nan, sai kika tsine mata. Dan me za ki tsine mata? Ba ki mata addu'an shari'a? Ɗanki ne yana shaye-shaye, dan me za ki tsine mar? Ɗanka ne yana shaye-shaye, dan me za ka tsine wa ɗanka dan yana shan giya? Dan me za ka tsine wa ɗanka domin yana shan ƙwaya? Dan me za ka tsine wa ɗanka domin ina neman mata? Dan me za ka tsine wa ɗanka domin yana luwaɗi? A'a, yi mar addu'a ta alkhairi. Ba ma ɗanka ba, ko ɗan wani ne yake irin wannan, kar ka la'ance shi, kar ka tsine mar, yi masa addu'a Allah ya shirye shi, kai kuma ka ce Allah ya kiyaye ka. Ba a haka, ba a tsinewa, ba a tsinewa, addu'a ake ta alkhairi. Allah ka shirye mu, Allah ya shiri bayan mu don albarka Annabi Muhammad. To Allah ya ce ku tafi wajen Fir'aunu. Kaga Allah ya ce da Annabi Musa, tafi wajen Fir'aunu, innahu daga, ya ƙetare iyaka. Na'am.
فقولا له قولا.
Faƙula lahu ƙaunar layyina. Idan kun je, ban da zagi, ba zagi. Ai in kana so mutum ya shiri ta hanyar ka, ai baka zaginsa, baka tsine mar, baka gaya masa bakar magana. A'a, lallashi ake mar. Faƙula lahu ƙaunar layyina. Allah ya ce Musa da Harunu, ku faɗa wa Fir'auna magana mai taushi, la'allahu ya tazakkara aw yakhsha, ko ya yi tunani ya ji tsoron Ubangiji. Allah ya san ba zai musulunta ba, amma ya ce ku yi masa magana mai daɗi, ko ya yi tunani ya dawo hanya mai kyau. To ya kai kuma a gurin wazi, wane kafiri ne, wane mushriki ne, wane ba zai shiga aljanna ba, wane ɗan wuta ne? A'a, abin yayi yawa, yayi ƙarfi. Ba a yin haka. In ka ce da ɗan uwanka musulmi kafiri, to sai kalmar ta tafi. Idan ta je ta samu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ta kewaye shi, to wannan kalmar kafircin sai ta dawo kanka, kai ka zama kafiri. Amma ba za a yi ta faɗi banza ba. In dai ta tafi, shi ba kafirin ba ne, kalmar la ilaha illallah ta naɗe shi, sai kai da ka faɗa ka koma kafiri. Kai, Allah kiyaye mu. Na'am.
قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن
يطغى. Ƙala, su bi kenan, Annabi Musa da Annabi Haruna suka ce, ya Ubangijinmu, saboda Fir'auna shaidani ne, mulkinsa tun daga Masar har Sudan, ba abin da ya gagare shi yayi, saboda shaidani ne. Ƙala, Annabi Musa da Haruna alaihi salam suka ce, rabbana, ya Ubangijinmu, innana nakhafu an yafruda alaina aw an yatgha. Muna tsoro Fir'auna fa kada ya ca a kanmu, dan shaki ne, ba shi da imani, ko ya ɗagawa, ko ya nemi hallaka mu. Mai Allah ya ce masu?
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Allah sai ce la ta khafa. Haba Musa da Haruna, ani na aike ku, ku tafi kawai. La ta khafa, kar ku ji tsoron sharrin Fir'auna da rundunarsa. Innani ma'akuma, taimakona yana tare da ku. Asma'u, ina jin abin da Fir'auna zai faɗa maku, wara kuma ina gani.
Allah kai mana gafara. Minti 4 ya rage, Allah ya fi mana.
آمين.
Allah ya sa mu cika da imani.
آمين.
Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ka sa mu guje ta, mu nisance ta. Allah, waɗanda kake wa gafara a waɗannan darare, Allah ka sa muna cikin su. Allah ya yafe mana, Allah ya gafarta mana. Waɗanda Allah yake wa gafara a kowane dare na Ramadan, Allah ka sa mu a cikin su. Ka biya mana buƙata duniya da lahira, ka inganta zuri'ar mu. Allah ka sa mu gama lafiya. Istighfari 10. La ilaha illallah 10. Allah ka gyara zukatanmu. Akwai yan uwa da yawa daga gurare suna roƙon mu musu addu'a saboda buƙatunsu ko iyayensu da suka rasu ko 'ya'ya da dai makamantansu. Makaranta musu hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai da qul a'udhu bi rabbil falaq da nasi. Allah ya biya musu buƙata. Allah ya tsare mu gaba ɗaya, ya kiyaye mu, ya kare mu. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bakwai. Akwai wasu marasa lafiya, mai musu addu'a, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, saboda albarka Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Karanta musu li'ilafi. Wannan makaranta Allah ya mata albarka, Allah ya ƙara mata albarka. Masu wannan makarantu Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu. Yan uwa na wannan anguwa da suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah ya kiyaye mana imaninmu, Allah ya kiyaye mana mutuncinmu, Allah ya kiyaye mana addininmu, Allah ya sa mu gama lafiya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله يبارك الخير. نعم. To wani ne? Na na to Allah sarki Nura, ayya Allah sarki Qur'ani ne. A'a, wannan gobe sai a fito da su a buɗe, za a fito da su a duba karanta. Allah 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 ji kan magabatan, Allah ji kan su, Allah ya musu gafara, Allah ya gafarta maka, ce mun gode.
كلمتان حبيبتان.